To, assalamu alaikum masu kallon mu, gani ga Bahagon Zayyanu. Bahagon Zayyanu, jiya Allah baka nasara, wato ka bige wato Alasan na Ogan Boye. Alhajin kowa da kowa ya ce a baka kyautar ₦200,000. Me za ka ce wa alhajin kowa da kowa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, na farko ina Allah subhanahu wa ta'ala godiya, sannan alhajin kowa da kowa ina godiya sosai, ina godiya kamar yadda ka saba kuma ka ƙara yi, ka ƙara yi, to ina godiya sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma dukiya albarka.
Gaskiya ne. To, alhajin kowa da kowa Bahagon Zayyanu ya yi godiya, kuma dama ya ce ba yau aka saba ba da wannan sako da ake bashi, kuma ya gode, ya gode, kuma ya ce insha Allah rabi alhaji yanzu yanzu ma wai ya fara sako Jamus a gaba kamar yadda dama ka ce kake so ka gani. To yanzu Bahagon Zayyanu, a ƙarshe me zaka ce wa sauran gurmaɗa?
To, sauran jama'a ga baki ɗaya da Gurmaɗa da Jamus da Kudu, kasan ni kowa nau ne. To ina kowa da kowa fatan alkhairi da kyawun zato. 'Yan kasuwa, Allah Ubangiji shi ƙara taimaka musu, mu kuma da muke wannan sana'a Allah ya ƙara ba mu sa'a da rabo mai amfani, kuma Allah ya sa mu yi lafiya mu ƙare lafiya.
Gaskiya ne. To a wannan lokaci a jama'a akwai wanda suka tuturo da Bahagon Zayyanu sako wanka, kuma kaɗan kaɗan ɗin shine da yawa. Wasu sun turo da 10,000, wasu sun turo da 2,000, wasu sun turo da 1,000, wasu sun turo da 500. To saboda sakamakon ba mu gama har haɗawa ba, muna ta haɗawa saboda wasu suna ta turowa wannan, kuma sai zuwa goben Allah ya kai mu Bahagon Zayyanu zai zo har gidan tibin mu nan Ƙofar Mazugal, wanda zai zo ya karɓi wannan saƙonni idan mun gama haɗawa insha Allah rabbi. Muna muku fatan alkhairi, ku biyo mu, kar ku ga cewa an ba da wani babban saƙon ba ku ji an ambato naku ba. To in Allah da zuwa gobe zai zo zai karɓi wannan saƙo, kamar yadda kuka ga garkuwa ya je ya karɓi nasa a can, shi ma in Allah da zai je zuwa gobe zai karɓi nasa. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. To a Dogon Sarka, dan matso kaɗan. To Dogon Sarka, akwai wani bawan Allah mai suna Salatin Gar Habibu ya ce a baka ₦1,000 wajen wata ɗaya da ya ce a baka wannan dubu.
Eh, gaskiya ne mai gida Sala, na gode, na gode. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah ya ƙara arziki, na gode. Ubangiji Allah ya ƙara arziki, na gode wallahi mai gida Sala.
Salatin Gar Habibu ya ce wai ga ku kun shigo fa, amma sun ga har yanzu wai rawan nan ake yi ba, ba ku hana wannan rawar ba.
Ai kai mai gida, yanzu wannan rawar da suke yi ba wai ta niyyar dambe ba ne, ai muna kama su dambe ba su ba mu dambe, kawai dai in mun kama su dambe ba su ba mu dambe, sannan kuma ya ɗauko kiɗi zai zo su kama rawa.
An ce manyan ku suke bi yanzu, so suke wasu karar da manyan ku tukun.
Eh, to wannan kuma lehin mayan mu ne mu, ai mu yaran ba wanda ya gagare mu, kawai dai ana hada su dambe ne da mayan mu, amma mu ai ba wanda ya gagare mu tunda duk abokan damben mu ne.
To kuma me yasa ba a haɗa su da manyan ku ne?
To ai maganar kenan, mu ma ai muna son a haɗa mu da mayan su, mu ma mu buge mayan su yadda
Ka sai ku ga ya dan litu ku ce kuma kuna so a dinga haɗa ku da manyan nasu.
To shikenan, ba da ma za mu wannan bayanin da shi in Allah ya yarda.
Kana ganin za ku kai labari a gonar manyan nasu kuma?
Sosai ma, yadda suka kai labari a mayan mu ma za mu kai labari a mayan su in Allah ya yarda.
To shikenan masu kallon mu, kun ji wato dai Dogon Sarka inda ya jawabi a wannan lokaci. To masu kallon mu, gani ga Dogon Isiya. Dogon Isiya, akwai wani bawan Allah mai suna Yusha'u Isa. Wannan Yusha'u Isa ya ce a baka 1,000 akalla kusan wata 2 tun tafiyar ka gida ya ba da wannan ₦1,000 ya ce a baka wajen wata 2. To yanzu gashi Allah ya sa ka dawo. Me za ka ce wa Yusha'u Isa?
Abin da zan ce mai, na gode, Allah ba zumunci. Kuma in Allah da muna nan muna gyara, insha Allah komai zai zo a daidai. Na gode, wani wanda ya baka ₦50 wata rana yana baka ko 100,000 na. Na gode, na gode.
To Yusha'u Isa, ga sakonka ya je hannun wato Dogon Isiya wanda ka ce a bashi ₦1,000 kusan wata 2 kenan, sai wannan lokaci Allah ya kawo shi, gashi an bashi wannan sako, kuma ya ce ya gode, ya ce kuma Gurmaɗa albishirinku wallahi ku shirya. Gurmaɗa sun shigo jihar Kano ne, so suke su yi maganin wai wannan rawar da ake yi musu a wannan shigowar da suka yi. Dogon Isa, gashi ana taimako rawa, wai wannan rawar ya
Ai kwana biyu sun bayan muna rawa, duk wanda ka rawan nan muna zuwa muna kama jan su dambe, suna cewa ba su dambe, wai su sai da mayan musu ka dambe, kuma ga mu sun sani abokan damben mu suke, amma sai su nuna cewa ai ba su dambe da mu sai dambe da manyan mu. Kaga haka da suke ba sa kyauta muna. Wallahi haka na kona mai rai wallahi.
Su ce su ba su dambe da kuma sai da manyan ku.
Wai sai da manyan mu.
Kuma ku ne daidai su.
Kuma mu ne daidai su, tare mun ka tashi, duk wanda na suna buge mu muna buge su, amma sai su ce wai ba sa yi da mu.
Wanda suna ganin manyan ku dan kwarin su ya riga ya dan kwari.
Wai suna ganin manyan mu ba nauyin su ya abin
Eh, ya tafi, shi ne suke da masu ci.
Eh, shi ne suke nema Suna son su yi suna sama haka, ai ba haka aka yi ba. Sai su kare mu haka suke su sannan su yi sama.
Gaskiya ne. Kun ji bayanin Dogon Isiya, saboda haka ku biyo mu insha Allah rabbi kafin mu ga wannan. To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo, wannan shine maganin sanyin da muke sayarwa wanda kuke ji muke muku talla, wanda duk wanda yake so insha Allah rabi za a tura masa duk garin da yake, ko ya nemi direba wanda suke garin ya ba su lamba wayar mu, in shi shigo cikin garin Kano nan ƙofar Mazugal, insha Allah rabi zai karɓa masa wannan magani.